Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Rayuwar karuwanci cikin sirri. Karuwanci tsohuwar sana'a ce ta iskanci da lalata, wacce ya shafe shekaru masu yawa yana wanzuwa a duniya. Mace ta mayar da farjinta gurin neman kuɗi, ta guje wa yin aure, tana karuwanci a gida, ko ta tare a gidan haya tana sana'arta na karuwanci, ko matar aure mai cin amanar mijinta tana karuwanci. Abubuwan da yake jefa mata sana'ar karuwanci suna da yawa, amma manya daga ciki su ne rashin tsoron Allah da rashin tawakkali, wasu saboda talauci da rashin haƙuri, auren dole, buri da kwaɗayin abin duniya, rashin sanin hatsari da ƙarshen makomar duk wata karuwa ko mazinaciya. Rayuwar karuwanci cikin sirri rayuwa ne na takaici, rayuwa ne na ƙazanta, rayuwa ne na cututtuka, rayuwa ne na rashin kunya da rashin imani, rayuwa ne na rashin daraja da rashin albarka, kuma rayuwa ne na ƙasƙanci da wulaƙanci, rayuwa ne na tsadar rayuwa, rayuwa ne na tsageranci, walau ga karuwan da take karuwanci a gaban iyayenta, gidan mijinta, ko karuwan da take karuwanci ga gidan haya ko gidan da ta gina tana zama da kanta. Duk wata karuwa mai zaman kanta kullum a cikin takaici da ɓacin rai take, hankalinta yana ga kwastomomi. Wanda ya zo ƙazami ne ko mai tsafta, za ta ba shi jikinta in dai yana da kuɗi. Ga rashin daraja, alade ma ya fi karuwa daraja. Mai son tabbatar da wannan ya lura da yadda ake yi wa karuwa idan ta mutu a gidan karuwai. Karuwa kullum a cikin tsadar rayuwa take, kuɗin da take samu baya mata albarka saboda kuɗi ne da aka same shi ta ƙazamiyar hanya. Kullum a cikin sanya sutura da mayukan shafawa masu tsada take domin ta yi wa jikinta kwalliyar da za ta janyo hankalin kwastomomi. Duk wata karuwa ɓarauniya ce kuma maƙaryaciya ce. Karuwa tana samun dama za ta yi sata, ga ƙarya kamar aljana. Za ku ga karuwai yanzu sun ci gaba, suna yaɗa hotunansu har a kafafen sada zumunta suna ƙarya da damfara. Yanzu sun ɗan samu sauƙi saboda application na ado da kwalliya da suka bayyana a Play Store. Karuwa kullum a cikin jinya suke, babu wata karuwa da take da lafiya ko wace ce ita, kuma karuwa ta fi komai da kowa yaɗa cuta mai hatsari ga lafiyar mutane. Da zaran karuwa ta lura da lokacin jinin al'ada na zuwa mata, sai ta sha ƙwayoyin da zai hana jinin, wanda hakan cutarwa ne ga lafiyar jikinta. Dole karuwa mai zaman kanta za ta dakatar da jinin al'ada don ta yi karuwanci ta samu kuɗin sayen abinci da biyan haya. Daga cikin cutar da karuwa ke haifarwa da kanta shi ne, Allah cikin hikimarsa bai halicci jikin mace don ta dinga karɓar maniyyi daga maza mabambanta ba a lokaci guda, sai dai ga ɗa namiji shi kaɗai. Macen da maza da yawa suke jima'i da ita a tsakanin kwanuka ko kuma a lokuta guda suna zuba mata maniyyi yana bin jikinta, to hatsari ne ga lafiyarta. Wannan bincike ne da ilimi likitanci na zamani ya tabbatar. Na daga cikin dalilan da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mace ta auri namiji guda ɗaya, ba kamar yadda Allah ya baiwa maza damar auren mata har huɗu ba don ya rayu da su a lokaci guda ba. Idan ya kasance mace za ta auri maza biyu, na farko zai iya samun saɓani tsakanin mazajenta. Idan ciki ya shiga, na biyu maniyyinsu da yake shiga jikinta a lokaci guda illa ne ga lafiyar jikinta. Wannan masana ilimin kiwon lafiya suka gano hakan. Yanzu karuwai ɗin sun ci gaba, suna da kayan gwajin cutar ƙanjamau, Kwastoma na zuwa za ta gwada shi idan yana son ya yi jima'i da ita fata da fata, wato skin to skin, wanda ba sai mazinaci ya sa kwaroron roba ba. Amma wannan karuwan tana da tsada, karuwa ɗin kuɗi-kuɗi ne, karuwan kuɗi-kuɗi ne, mataki-mataki ne. Mafi rashin daraja karuwa ita ce karuwar ₦200 a yanzu. Wannan ga wanda ta kusa zama guzumar karuwa kenan, cututtuka sun mata yawa a jikinta, tana neman abokin tafiya lahira. Wanzuwar karuwanci a cikin al'umma ya taimaka wajen lalata tarbiyya da ƙaruwar munanan laifuka da ta'addanci. Gidajen karuwai da manyan hotels da ake karuwanci ya zama babbar mafaka ga tsagerun. Jami'an tsaro sun sha bin diddigin manyan ɓarayi da masu garkuwa da mutane, suna kama su a gidajen karuwai da kuma hotel. Zan ci gaba a rubutuna na gaba, zan shiga da ku gidan karuwai, hotels, ɗakin karuwai, ku ji abin da yake wakana idan mazinaci ya zo zai yi zina da kuma bayan ya gama zina. Zan kawo muku labarin wasu cases na karuwai da kashe-kashen da suka yi a junansu. Allah ka shiryar da karuwai mata da maza, ka tsare al'ummar musulmi daga sharrinsu.